من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tafe mu daga ƙarfe wato 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya haɗa mu a cikin alkhairi na duniya da lahira. Wata 6 ko shekara ɗaya da suka wuce, akwai taimako da muka ba da a wannan gida mai albarka, kuma aka yi mana albishir, aka yi mana albishir, har ma muka samu, alhamdulillah, alhamdulillah, barakallah, an muka ɗan samu wasu kyaututtuka daga al'ummomin da suka yi amfani da wannan taimako da muka ba da. Wannan shi yake nuna cewa Allah Subhanahu wata'ala yana amfani ne haƙƙun, wato a duk lokacin da kaga wata ayar Allah ta sauka, sai ka ƙara gazgata Ubangiji, kai shukur, ka ƙara hamdala ga Allah. Wato shi ilimi idan akwai shi kamar kogi yake. Abin da ake nufi shine kogi in ya cika ya cika, me yake? Ambaliya. To idan akwai ilimi, ya ilimi, ya ilimi, ba a ɓoye shi. Ƙoƙarinka shine ma ta ya za ka fitar da wannan ilimin ka ba al'umma, ba wai ka danna ilimin ba. In kaga ana dannewa, ana matsewa, to babu ne, ko kuma akwai shi babu wadatar zuci. To wannan shi yasa muke kira ga 'yan uwanmu waɗanda suke ba da magunguna na gargajiya da sauransu. Ilimin da Allah ya sanar da kai, wannan midiyar ta samu ne sanadiyar taimako da kuma zumunci, sai aka faɗaɗa ta da wasu aikace-aikace na alkhairi. Kar ya zamanto an taƙaita tunani, a riƙa buɗe tunani ana taimaka ma al'umma. Na sha faɗin wannan maganar, baka san inda Allah Subhanahu wata'ala zai karɓi aikinka ba. Dukiya ana samunta kuma ana jin daɗi, ana jin daɗin ɗanɗanta, ana jin daɗin karɓarta. To amma in za ka karɓi dukiya, ka karɓa, ba hana ka ba. Amma ɗan uwa, ka taimaka ma 'yan uwanka tsakaninka da Allah, wallahi azim za ka ga taimako cikin Allah, za ka ga taimako daga Allah, abin da baka taɓa tunanin za ka samu ba, wallahi azim za ka same shi a cikin harkar da kake. Abinda ake so kawai shine tsarkake niyyarka, don wa kake yi? Shi Allah ya san komai, ko ka faɗa ko baka faɗa ba. In dan shi kake, Allah ya sani. In ba dan shi kake ba, Allah ya sani, kuma zai maka sakamako ne akan niyyarka. Ina jan hankali ne ga 'yan uwanmu masu ba da magunguna, ku fito ku faɗa ma mutane abubuwan da za su yi amfani da shi. Ba ku faɗi ba, riba kuka ci. Na sha gaya muku a wannan tashar, mutane sun zama masu sai da magani, sai dai su kira kawai a ba su shawarwari, domin shi ilimi na magani sai an faɗaɗa, ba a ƙuntatawa. Wannan kenan. Maganin da muka yi magana akan shi shine na HIV, sida, kanjamau. Muka ce habbatus sauda, man habbatus sauda. Muka ce a riƙa shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da yamma bayan an ci abinci. Ya danganta ga awon da aka yi maka. Wannan shine ƙarin bayanin da za mu yi. A wancan karan ba mu yi wannan ƙarin bayanin ba, amma yanzu za mu yi. Kamar yadda wato CD4 count, wato wani gwaji ne da ake wanda ake gwada wato abin nan ɗin jikin ɗan adam, wanda capacity ƙwayoyin, wato ko mutum yana da HIV ko bai da shi, za a yi mai wannan CD4 ɗin. To yana hawa yana sauka. A duk lokacin da aka ce CD4 count ɗinka yana 1000 level, to in Allah da garkuwar jikinka tana nan cikin aminci. Amma in yayo ƙasa da 800, 700, ya kai 500 zuwa ƙasa, to garkuwar jikinka ta yi rauni sosai. Ko ba ka da HIV, za ka iya zuwa kai wannan test na CD4. To masu HIV ana umurtar su, duk wanda yake da shi, kafin yi amfani da wannan magani na man habbatus sauda, man habbatus sauda shine ya je ya yi wannan test na CD4, sai ya ga ya range ɗin yake daga Wato mataki na ƙarshe shine 100 ko 200, 300, 400, 500, 600, 700 har zuwa 700. To duk mutumin da aka gwada shi daga 700 abin da ya ƙasa zai iya amfani da man habbatin sauda na wata 9, kusan shekara. CD4, ai wannan HIV din, bi iznillahi rabbi, in Allah ya da ya tafi. Level daga 700 abin da in aka gwada kana da 800 ko kana da 900 ko kana da 1000, to wannan in Allah da duk inda kai wannan shan habbatin sauda kullum da safe da rana da daddare na wata 3, in Allah ya yarda sai ka rabu da wannan cuta ta HIV. Saura da ni, saura da ku gwada. Sannan ƙarin bayani, an ce ba na gida ba, man habbatin sauda ba na gida ba, ko ɗan Algeria ko ɗan Yamai, ɗan Yemen, afwan, sabo da zuwa Yamai, ko ɗan Algeria, akwai wanda ya fi abin nan, ko na Misra, akwai wanda ya fi fofula a nan, zan sa hoton shi in Allah dan ban manta ba, ko shi zai yi himani, ko na himani aka yi amfani da shi zai yi. Cokali ɗaya da safe bayan cin abinci, cokali ɗaya da rana bayan cin abinci, cokali ɗaya da daddare. Allah ya sa ku gwada. An gwada, an gwada, an samu nasara. Ina ba ku albishir, kuma ku gwada. Kada manta da subscribe da sharing da kuma ina muku fatan alheri. Masu salam.